Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasinmu na tara a jerin darussanmu na koyon WordPress. Da haka a darasin da ya gabata mun yi bayani a inda muka tsaya muka yi creating wannan menus ɗin, su ake kira menus. So don haka za mu je mu cire wannan title ɗin da yake kan home ɗinmu. Wannan ai shine home. Wannan shine home ɗinmu na in muka yi posting da sauransu. So don haka za mu je mu ƙara posting kafin mu cire wannan title ɗin. Za mu ƙara posting, sannan za mu je mu gyaggyara wannan, sannan za mu sa inda za ka sa privacy policy ka ko a sama ko a ƙasa. To duk dai yadda ta kama. Da haka kafin mu je mu nan akwai wannan home ɗin, in muka danna shi direct zai kawo mu ina? Za ga ya kai mu wannan pejin da muka yi creating. A madadin ya kawo mu, kun ga ya kawo mu wannan. So da haka dole mu je mu goge shi tunda ba static website bane da mu. Da haka za mu je mu goge shi wannan home ɗin. Bari mu je mu goge pejin ko mu yi editing ɗinsa. Bari mu je edit, za mu yi editing, za mu yi gashi nan. Ina home ɗin yake? Yawwa, ga home. So bari mu yi editing, bari mu yi editing, bari mu sa masa misali kamar me, mu sa Kannywood, misali Kannywood. To Kannywood is not nan, bai ma bada ma'ana ba, amma bari mu sa ko me ma me zaka iya sawa. Zaka iya sa misali ilmantarwa, misali ilmantarwa, misali. Yawwa, ga ilmantarwa ya fito. So don haka wannan zamu iya cire shi, pejin ilmantarwa ya zama kawai ilmantarwa ake yi. So don haka abin da zaka yi a nan, sai ka danna update. Muka danna update, koma baya, ka zo blog ɗin ya kamata ya zama ƙananan baƙi shi ma. Bari mu maida shi koma ƙananan baƙi. Blog website. So no need to blog ma ai. Kawai abinda za mu sa, mun sa ilmantarwa, mu sa faɗakarwa, faɗakarwa misali. Sai mu ce to mun yi updating shi ma wannan. Yadda za ka yi updating kenan. Sai mu sake sa, bari mu sake adding wani pejin ya zama pejin namu. Muka ga dama sai mu sake adding wani peji, mu ce kasuwanci, misali mu ce kasuwanci, mu yi adding, misali mu ce kasuwanci, kasuwanci. Za mu koma baya. So ga shi nan pages ɗin da muka create. Muka koma website ɗinmu, muka koma shi nan, bari mu koma asalin website ɗinmu, danna home. So wannan shine home ɗin website ɗinmu, gashi nan ilmantarwa, labarai, faɗakarwa. To kasuwanci ya bai hau ba. Me yasa bai hau ba? Sai mun koma can baya, mun je abin nan appearance, muka zo appearance, sai mu zo menus, sai ka je ka danna akwai pages ɗinka kenan, menus ɗinka. Kasuwanci, za mu yi adding kasuwanci da me? Kawai kasuwanci shine muka ƙara. To haka sai mu adding a nan, zai ƙaru a ƙasan nan. Yanzu za mu gani, kun ga ya ƙaru a nan. So da haka wanne muke so mu fara sawa a farko? Sai mu ce labarai ya zamto a farko, sai mu ce ilmantarwa, faɗakarwa, kasuwanci. So da haka sai kai saving a nan gurin. So waɗannan su ne za ka gan su a nan, misali a cikin website ɗin nan, nan gurin ga su nan za su fito a nan. A nan gurin ga su nan su fito, labarai, ilmantarwa, faɗakarwa, kasuwanci a nan gurin. So da haka me za ka yi a nan gurin? A nan saman nan sai mu je mu sa policy privacy, sai mu je su ma mu sa musu menu, saboda dole sai ka sa policy privacy in dai kana son Google AdSense su karɓe ka. So abin da za ka fara yi a nan, sai ka fara cewa create, gashi nan, nan menu gashi nan a sama za ka gan shi. Create new menu, ba wai anan za ka yi adding ba, anan za ka sake creating wani. Sai ka danna create new. So zai baka dama sai ka sa a nan gurin, sai ka sa sunan menu da kake son kai creating. Ka ga dama sai ka ce top menu a sama, sai ka rubuta top menu a sama, gashi nan top bar, sai kai kuma ka zaɓi top bar. A madadin ɗazu mun zaɓi main, Main menu su ne wannan, su ne na nan gurin, su ne na nan, su ake cewa main menu. Top menu kuma ko kuma footer menu su ne na ƙasa, footer na ƙasa, top kuma na sama. So da haka mu mun zaɓi top. So da haka sai mu danna. To a top ɗin nan sai mu creating, mu create. So bayan kai creating, zai baka dama ka yi adding pages ɗin da kake so. Sai mu ce akwai contact us, akwai policy privacy, akwai about us. In kai creating, akwai privacy policy, maker yy, duka a sama zaka sa su. Sai kai adding. Kana adding, ga suna nan. Wanne kake so ya fara zama a farko? In ka ga dama sai ka ja sama, policy privacy sai ka ja sama, in kuma kaza kaza ne sai ka danna. Ina tsammanin ba sai mun ɓata lokaci a kansu ba, wannan kaɗai ma ya wadatar. So da haka abin da za mu yi, sai mu koma mu yi refresh mu gani sama, za mu ga pejin ko ba za mu gan su ba. Ga sunan sun fito a sama, kun gan su nan, ga sunan sun fito, policy, contact us, ga sunan anan, ga sunan, ga sunan, kamar yadda muka yi a wannan website ɗin ma. Misali su ga su a sama, su ma ga sunan a sama. So don haka me za ka je ka yi a nan? Sai mu je mu koma nan, sai mu koma shi menu ɗinmu. To a taƙaice yanzu mun gama abin da ya shafi menu. So amma akwai abin da ya kamata mutum ya ƙara sani. Wani zai ce, to ai in na zo nan, misali idan na zo nan pejin nawa, ko in na zo nan ina son wani link ya ƙara fitowa ƙasa, su jerin link su fito a ƙasa, ko kuma ya ce in na zo labarai, labaran me, labaran duniya ko labaran ilmantarwa ko labaran kasuwanci ko waye, ga su nan. To misali in za ka yi wannan, kawai abin da za ka yi a nan shine sai mu koma main menu, sai mu koma menu ɗinmu, mu yi selecting menu. Where is, yawwa, mu yi selecting, bari mu koma mu yi selecting menu. Mu ce mun yi selecting main menu, gashi nan. Sai mu yi selecting menu ɗin da muke so. Yanzu ai a top menu yake, nan gurin top menu ne. Sai kai selecting, muna da menu guda biyu, sai ka danna select main menu, sai ka danna select, sai baka dama ka canja waɗannan abubuwan na ɗazu, sai ka danna select. So kun ga ya kawo mana ga sunan anan. So mu ƙaddara labarai, to labaran me? Labaran kasuwanci. Bari mu ɗauke kasuwanci ya koma nan ƙasa. Maimakon ka jera su, sai ka kawo shi gefe. Ka gani, muka jera su, mun kawo shi gefe, gashi nan mun kawo shi gefe. So da haka muka yi saving, kawai in ka je ƙasan labarai ka danna, za ga wannan ya fito a ƙasa. So da haka bari mu ta nan ma za ka iya ƙarawa, za ka iya adding. Misali in ka zo page, za ka yi creating, bari mu creating wani link misali ɗin da website ɗin da muke so ya kai mu nan, kuma sunan da za a gani. So da haka bamu da website da za mu kai da zai kai mu, amma bari mu sa ADK Sky Media, misali adkskymedia.com, ya kawo mu adkskymedia.com. Sai mu sa me? Mu sa ADK a nan gurin, za mu iya sa ADK, misali ADK website, misali website, ma'ana shine wanda zai fito a sama. Amma link ɗin fa, sai ka danna add menu, zai fito a ƙasan nan. Gashi nan ya fito a ƙasan nan, gashi nan custom link kenan. Kun ga ya sha bamban, wannan pages ne, wannan link ɗin pages ne, amma wannan fa custom link ne. Ma'ana bari ku gan shi, bari mu yi saving. To a taƙaice dai kana son ka je ka danna top menu a nan ma, kana son ka ja shi nan, so ya zama za su zama duk suna ƙasan wannan. Sorry, in ka ja shi seti, in ka ja shi haka, kun ga to wannan labarai, wannan yana ƙasan labarai, wannan ma yana ƙasan labarai. Amma in ka ja wannan haka, ka ja shi suka je kansu ya zama ɗaya haka, to wannan labarai, wannan ne kaɗai a ƙasan labarai. Shi kuma wannan ka sake jan shi, shi ma kuma yana ƙasan wannan, yana ƙasan labarai, wannan yana ƙasan ilmantarwa. So abin da za ka yi kenan kawai, in ka yi haka shi kenan. Sai mu danna saving, sai mu je mu gani. So idan ka zo, bari mu koma WordPress ɗinmu, sai mu yi refresh. So idan muka yi refresh, gashi nan, sai mu zo nan ƙasan labarai, muna danna ƙasa, gashi nan ya fito mana da me? Ilmantarwa ƙasa, gashi nan ilmantarwa, sub menu a nan. Nan gashi nan kasuwancin mu zai kai mu pejin kasuwanci, amma pejin kasuwanci ba komai a ciki. Sai mu koma me? Bari mu koma home page, sai mu danna home page. In ka danna wannan su kan logon ka zai koma home page. Nan kuma ADK website, muna danna shi zai kai mu website ɗin ADK Sky Media. Kun ga automatic ya kawo mu website, kun gani. So don haka abin da za mu fara yi a nan shine mun riga mun gama abin da ya shafi menu da abin da ya shafi me. Kawai yanzu me muka ce za mu je mu yi?
Mun gama da abin da ya shafi menu. Yanzu za mu je mu cire wannan, shine home page mu. Yanzu wannan shine home page mu. So da haka mu ƙara posting ɗaya saboda a ga yadda abun yake yadda ya kamata. Bari mu koma mu sake posting ɗaya, mu ce za mu yi posting again, mu ce gwaji na biyu, mu ce gwaji, misali gwaji, gwajin post, wajen posting, mu sa na biyu da zo, yawwa, gwajin posting na biyu misali kenan. So don haka nan gurin bari mu zo mu ɗibo, bari mu je wani feji, bari mu ɗauko wani kawai labarai mu posting mu zuba a ciki. Mu ɗauki, bari mu kwafo wannan. Na posting ɗin da yawa ne, ba mai posting da yawa ne. Yawwa, bari mu ɗauko wannan, mu kwafo shi, sai mu zo mu zuba shi a nan a ƙasa. Gashi nan mun zuba shi a ƙasa. So don haka sai mu sake, bari mu sake kwafo wani ma saboda rubutun ya ɗan yawa. Mu kwafo shi, sai mu zuba shi a nan ƙasa. Bari mu danna enter, sai ya bamu dama mu sake zuba shi a nan ƙasa. So wannan title ne a nan gurin. A darasinmu na baya, in ka bi full darasi, za ka ga yadda ake yin title da sauransu. So don haka abin da za mu yi a nan gurin, tsakiyar cikinsa ba photo kawai, bari mu je mu sa masa, bari mu sa mar feature image. In ka danna wannan zai baka dama, sai ka zo can ƙasa, ko kuma ka zo nan, in ba ga komai a nan ba sai ka zo nan ƙasa ka danna blog post. In ka danna post, ba blog ba, in ka sami a blog, in ka bai kama ba sai ka danna post. In a post yake shikenan, sai ka sauka ƙasa. Nan gurin ina yake? Sai ka ce feature image, gashi nan feature image. In ba gan shi ba, in ka ga sunan shi feature image sai ka danna, zai baka dama. Gashi nan, in ka ga wannan sai ka danna shi, zai baka dama kai uploading photo. So bari mu je mu ɗauko photo. Misali mu ce wannan za mu yi posting. To kamar yadda muke gani, gashi nan mun riga mun ya hau, sai mu danna setup, sai mu ɗaura shi, zai nuno mana nan gurin. So gashi nan ya hau, kawai sai mu danna publish post, mu danna publish. To yana danna publish, gashi nan zai kawo mana cewa yayi publishing. Kawai sai mu je mu asalin shi wannan website ɗin namu mu sake refreshing. So kun ga posting ɗin da muka yi na duk post ɗin da ka yi na ƙarshe shine zai zama yana sama, na biyu kuma zai zama yana ƙasa. Da haka in mutum yana so ya kalla continue, sai ya je nan, sai ya danna continue reading. Gashi nan rubutun gaba ɗaya ya kawo maka, gashi nan. So sai koma farko, gashi nan posting ɗin da ka yi duka za ka gan su a can ƙasa gaba ɗaya, sai yadda ka saita su. So da haka ya za mu yi mu je mu cire wannan gaba ɗaya, mu cire wannan gaba ɗaya, wannan title ɗin? So da haka tunda muna ciki, idan ka shigo cikin website ɗinka, ba cikin dashboard ba, yanzu nan gurin ai dashboard muke na WordPress. Bari mu koma nan cikin dashboard ne. To a cikin dashboard ba inda zaka je ka saita wannan abubuwan sai a cikin custom themes. So don haka abin da zaka yi, in ka shigo kana son ka je ka saita girman rubutu da cire wannan abun title ɗin, kawai sai ka zo nan, sai ka shiga cikin website ɗin naka asalinsa kenan. Misali kamar mutum ya shiga web.lkskymedia.com. So in ka shigo nan gurin, a nan a sama gashi nan za ga customize, sai ka danna customize. So kana danna customize, gashi nan zai fara kawo maka fuska kamar haka. To kana danna customize zai kawo maka fuska kamar haka. Abinda zaka fara yi a nan gurin, sai ka zo ka ce ina home, general option, gashi nan general option zaka shiga. In ka ga general option a nan gurin, za ka ga misali gashi nan nan wajen ko title ɗin, gashi nan page title, sai ka zo ka shiga page title. Ga nan a nan gurin visibility, sai ka danna alamar kibiya ta ƙasa, sai ka ce show All, hide all devices. Kana danna hide zai ɗauke. Gashi nan, bari mu jira shi. Mun ga ya ɗauke mana ko sai ka danna published. So da haka ka gama da saita nan gurin. So da haka me za ka yi? So da haka ina ga a nan ya kamata mu tsaya. A darasin mu na gaba sai mu zo mu ƙara girman rubutu da colour da girman abubuwan da ya kamata a ce mun yi. So da haka ina ga a nan ya kamata mu tsaya. A nan nake cewa in baka subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan kar ka manta, dan uwa, ka danna alamar like, kuma kar ka manta kai mana share domin sauran uwa su gani su amfana. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. A nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗa bidiyo na gaba.